Gwamnatin tarayya ta sanar da Laraba a matsayin ranar hutun Maulidi. Gobara ta kashe 'yan gudun hijira a Nagorno-Karabakh. Gwamnan Zamfara ya ce yana da hujjojin cewa gwamnatin tarayya na tattaunawar sirri da 'yan bindiga a jiharsa. Rasha ta sake miƙa buƙatar shiga Kwamitin Kare Haƙƙin Bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Gwamnatin tarayya ta ayyana gobe Laraba 27 ga watan Satumba a matsayin ranar hutu domin tunawa da Maulidin Manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo shi ne ya bayyana hakan a madadin gwamnatin tarayya a Abuja. Tunji Ojo ya taya al'ummar musulmi na gida da na ƙasashen waje murnar zagayowar ranar Maulidin, ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su yi koyi da ruhin soyayya da haƙuri da juriya da tawakkali, waɗanda su ne kyawawan ɗabi'un manzon Allah da suka kasance abin koyi ga al'umma. Ministan ya kuma buƙaci 'yan Najeriya, musamman matasa, da su rungumi ɗabi'ar aiki tuƙuru da zaman lafiya ga 'yan uwa ba tare da la'akari da addini da ƙabilanci a zamantakewa ba. Mahukunta a Armenia sun bayyana cewar kusan mutane 300 na kwance a asibiti yayin da gwammai ke cikin mawuyacin hali sakamakon ƙonewa a lokacin da wani abu ya fashe a wurin ajiye mai. Ibtila'in ya faru a lokacin da gwamnatin Armenia ta bayyana adadin 'yan gudun hijira da yawansu ya kai 13,350 waɗanda suka shiga ƙasar daga yankuna daban-daban. Kusan al'ummar Armenia 120,000 ne ke zaune a Nagorno-Karabakh, yanki da ke fuskantar tashin hankali. Babu tabbacin abin da ya haifar da fashewar da yammacin Litinin a birnin Stepanakert, amma ƙungiyar kare haƙƙin 'yan adam ta Gegham Stepanyan ta wallafa a shafinta na sada zumunta cewar sama da mutane 200 sun samu munanan raunuka. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya bayyana cewa gwamnatinsa na da isassun bayanai da take tabbatar da cewa akwai wasu jami'an gwamnatin tarayya da ke jagorantar tattaunawar sirri da 'yan fashin daji a jihar. Gwamnan ya faɗi hakan ne a wani martani da ya mayarwa gwamnatin tarayya a yau Talata, bayan wata sanarwa da gwamnatin ta fitar a ranar Litinin tana ƙalubalantar gwamnan game da zargin da ya yi na cewar gwamnatin tarayya na tattaunawar sirri da 'yan bindiga a jihar sa. Sanarwar ta fito daga ministan yaɗa labaru da wayar da kan al'umma na Najeriya ta zargi gwamnan na Zamfara da sanya siyasa cikin harkar tsaro, sai dai a martanin da ya mayar ta hannun mai bashi shawara kan yaɗa labaru Suleiman Bala Idris, gwamnan na Zamfara ya ce suna da sahihan bayanai da shaidu game da abin da ya faru tsakanin wakilan gwamnatin tarayya da 'yan fashin daji a lokacin jerin tattaunawar da aka yi a wurare daban-daban a jihar. Rasha na neman sake zama mamba a Kwamitin Kare Haƙƙin Bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya bayan dakatar da ita sakamakon mamayar Ukraine a bara. BBC ta samu kwafin takardar da ƙasar ta aikewa mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya, inda a ciki take gabatar da wasu matakai da ta kira na magance matsalolin take haƙƙin ɗan adam a duniya.
Wannan dai na faruwa ne duk da wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Litinin da ya bayyana laifukan yaƙi da Rasha ke aikatawa kan fararen hula a Ukraine, kamar azabtarwa da fyaɗe. Jami'an diflomasiyya sun yi iƙirarin cewa Rasha na baiwa ƙasashen makamai da hatsi don samun ƙuri'unsu. Rasha za ta fafata da Albania da Bulgaria wajen neman kujera a kwamitin a zaɓen da za a yi a watan gobe. To, duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, ni da na fassara na karanto, a madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, a Shiru Lol na goma ruwan ɓaure ke ce da ku moni lafiya.